Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin shirin shugabanninmu, wanda ni Bilkisu da Hashi nake gabatar muku a ƙarƙashin Jadawali TV, inda a yau muka samu bakuncin ɗan takarar gwamnan jihar Katsina a ƙarƙashin jam'iyyar Accord. To, da farko, ranka ya daɗe, za mu so mu ji tarihinka, za mu so mu ji sunanka da tarihinka.
To, auzu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. A farko na suna na Muhammad Bara'u Tanimu, kuma an haife ni a cikin garin Katsina, tsohuwar kasuwa wadda take kusa da Ɗan Marna. Kuma na yi karatun allo kafin na na karatun islamiyya, a karatun primary school kuma a Rafin Daɗi Primary School. Na yi secondary ɗina a secondary school ta da ke garin Funtuwa, Gamman Secondary School. Sannan kuma na yi karatun diploma a Katsina State, Katsina Polytechnic, yanzu Hassan Usman Katsina Polytechnic. Na kuma yi karatu na higher national diploma duka a quantity surveying a Kaduna Polytechnic. A bayan nan kuma na yi 'yan karatuttuka na postgraduate diploma a management. Bayan bautar ƙasa da na yi 1990 zuwa 91, na yi aikin gwamnati a jihar Katsina ƙarƙashin Primary Schools Management Board. A bayan wannan kuma, bayan an yi dissolving board, na yi aiki da kamfani mai zaman kanshi na consultancy firm a kusan shekara 10 da ta shige. Bayan wannan shekaru da na yana aiki a consultancy, wanda ya bani damar samun experience ko kuma in ce kwarewa ta hannun sana'ata, na kuma yi zuma na buɗe kamfani nawa mai zaman kanshi, shi ma na consultancy, a wanda cikin shi ne aka samu experience na ayyuka, aka san mutane, aka san manyan mutane da ƙanana, aka san ƙananan ayyuka da manyan ayyuka, wanda ya ba mu damar sanin ya kamata, wanda shine cikin abun da ya sa hankalinmu ya karkata muka buɗe wata gidauniya kuma mai zaman kanta, ana ce mata Island Survive Foundation, don mu ma mu ba da gudunmawa a cikin rayuwar al'amura. To kuma ita ƙungiyar Island Survive Foundation ɗin, ko in ce gidauniya, ita ma ta yi zumma, ta yi wasu hidimomi wa jama'a ta harkar tallafawa marayu da gajiyayyu da 'yan gudun hijira da kuma yin harkoki na samun mu matasa aiki. To a taƙaice, cikin hidimar da ake kenan kafin harkar siyasa ta zo, wanda muka tsunduma cikin harkar siyasa. Wannan shine takaitaccen tarihin.
Daɗe, za mu so mu ji me ya ja hankalinka ka fito takarar gwamnan jihar Katsina a ƙarƙashin wannan jam'iyya ta Accord.
To alhamdulillah, ni abin da ya ja hankali na, ko kuma abin da ya hasala, don saboda ba zan ce jan hankali mutum da ba al'amura ne suka zo yanayin yadda al'amura suka bi suka taɓarɓare a cikin harkar tafiyar siyasa, kuma muka ga cewa lokaci ya yi wanda ba za mu ci gaba da rungume hannu ba muna sa ido al'amura na ci gaba da lalacewa. To alal haƙiƙa, wannan zurfin tunani da muka yi da tunanin wajibcin cewa a fito, saboda mun riga mun ga cewa al'amuran ba gyarawa ake neman a yi ba, to sai muka ga yana da muhimmanci mu fito domin mu ba da gudunmuwa a yi ƙoƙarin yadda za a ga cewa al'amura sun gyaru a harkar siyasa. To kuma na yi nazarin shiga manyan jam'iyyu wanda nake ganin kamar ba zai tasiri ba, shi yasa muka zaɓi jam'iyyar Accord, wadda muke ganin za ta ba mu dama, ko kuma already ma ta ba mu dama. Gashi muna taka rawa har yanzu, muna cikin waɗanda aka tantance aka ba su dama su takarar gwamna a ƙarƙashin ita wannan jam'iyya mai albarka ta Accord a cikin jihar Katsina. Yanzu ba kafin ma mu magana tanadin da muka yi wa jama'a, sai mun fara ƙoƙarin tsamo mutane daga yanayin da muka samu kanmu. Wannan al'amari na rashin tsaro da talauci yana ɗaya ga cikin muhimman dalilan da ya sa muka ga ya kamata a shiga harkar siyasa domin a ceto jiha daga cikin wannan matsaloli da take ciki. Saboda haka abin da za mu kuma da hankali a kan shi, ko kuma abin da za mu ce mu za mu fara tanadar mu jama'a, shine mu ga cewa an samu natsuwa, an samu kwanciyar hankali, an samu tsaro a cikin jiha. Sa'ilin nan a yi tunanin yadda za a yi a sake ma mutane alƙibla, ma'ana a sake ɗabi'u, a gyara ɗabi'u, sannan a ga yadda za a yi a samun tsaron in ya tabbata, Dan a ga cewa an samu hanyoyi na a samun mu matasa ayyukan yi da mutane ayyukan yi, a buɗe hanyar kasuwanci da noma don saboda arzikin ƙasa ya dawo. To hakika tanadin da aka yi mai mahimmanci shine tabbatar da an samu da tsaro, sannan an samu mutane ayyukan yi. To zan raba tambayar ki kashi biyu. Wane irin tallafi aka yi, sannan kuma wane tallafi ake tunanin yi? Saboda in baki manta ba, a baya na ce maki mun asasa wata gidauniya ta Island Survive Foundation, wadda ita gidauniya ce mai zaman kanta, kuma gidauniya ce wacce mu da dukiyarmu muka yi amfani don mu ga mun yi ma al'umma agaji ko kuma mun kawo ɗauki ko kuma mun kawo gudunmuwarmu ta ƙoƙarin ceton al'umma a cikin yanayin da aka samu kai. So zan raba tambayar biyu, da me muka yi da me muke da zuma yi. Abin da muka yi lokacin da muka yi wannan gidauniya ta foundation, mun yi hidimomi kamar yadda na ce maki, mun zo da vision da mission ɗinmu guda biyu. Mission na farko, abin da muka fara tunani shine wace hanyoyi za mu bi mu yi ƙoƙarin tallafawa marayu da gajiyayyu da masu ƙaramin ƙarfi ta hanyar bunƙasa ko kuma samun masu abinci, wato kawar da talauci dai.
Eh, abin yi.
Yawwa, to mun yi hanya ta ciyarwa, ita ce ta farko, wanda Allah ya sa an yi hikimomi wanda aka ringa kai abinci gidajen marayu, wanda an yi cikin ƙwaryar Katsina, wanda an fita duka zone zone na Daura da na Funtuwa, kuma an kai ziyarce-ziyarce a hakimai fiye da 24 a cikin jihar Katsina, wanda aka ringa kai musu gudunmuwa ta abinci. Abinda Allah ya hore mana na abinci wanda ya shafi buhu 20, buhu 10, buhu 15, yanayin yadda abu ya sauka. A wannan lokacin da mun tafi, muna tafiya da ayyukan jin kai wanda ya shafi gyaran idanu da duba masu, a yi masu lalura, masu a ba su magani, masu gilas a yi masu, wanda suke buƙata aiki a yi masu, da sauran wasu ayyuka ma wanda daga baya muka ci gaba da yi. Wannan abun ya yi tasiri. Bayan wannan kuma akwai hidimomi da muka yi masu iyayen marayu wanda suke da ƙananan sana'o'i. Mun tallafa musu da ƙananan jari wanda suka yin sana'a ta yin ƙosai da awara da sauransu. Wannan duk hanyoyi ne wanda muka yi ƙoƙari a bunƙasa arzikin masu ƙaramin ƙarfi. Sannan mun yi hidima ta matasa wanda ta shafi yi masu registration daban-daban na N-Power da S-Power, wanda yawancin sun samu amfani. Mun yi harkar shigar da su Peace Corps a Nigeria. Mun yi harkar yi masu programs na koyon kwamfuta da sauransu. Yanzu haka akwai programs da muke na koya masu sana'o'i, maza da mata, na abin da ya shafi kafinta, abin da ya shafi walda, abin da ya shafi koyon gyaran gashi da tela da sauransu, wanda dama mukan yi shi lokaci-lokaci. To kuma waɗannan abubuwan da aka yi duk na power, na empowerment da kuma sauran ƙoƙarin samun matasa ayyukan yi, an yi shi a cikin ƙarƙashin gidauniyarmu wanda ba ƙarƙashin gwamnati take ba, kuma da dukiyar kan muka yi.
Dama na so.
So irin waɗannan al'amura da muka yi na foundation sun gwada abin da muka yi. Wannan ba zan faɗaɗa ba saboda har ga Allah lokacin da ake yin wannan hidimomi an yi shi ne don Allah. To amma yanzu dalilin da yasa muke son mu samu dama in an zo harkar gwamnati domin a faɗaɗa wannan hanyoyi. To kuma akwai tunani da yawa da muke da shi na faɗaɗa irin wannan. Sannan abin da za mu fuskanta mai muhimmanci shine ƙoƙarin mu ga mun farfaɗo da masana'antunmu wanda suka durƙushe ta hanyar ƙoƙarin yadda za a yi waɗanda suke buƙatar gyara a gyara su. Mu ƙoƙarin a buɗe hanyoyin da manoma za su samu dama su samu taki, su samu encouragement da kuma koya masu dabaru sabbi na yin noma da kiwo. To waɗannan kuma sannan matasa muna ƙoƙarin mu ta ƙarfafa musu gwiwa cewa zai yi wuya gwamnati ta iya ba kowa da kowa aikin yi. Saboda haka dole a buɗe hanyoyin koyon sana'o'i, wanda muna da wasu ma'aikatan na koyon sana'o'in, amma wasu dalilai sun sa ko ba sa aiki, ko kuma za a ga an yi training mutane ba a samu yi masu tanadi na jarin da za su yi sana'a ba. To za a yi ƙoƙari duk wannan hanyoyin a gyara su, kuma ana iyawa insha Allah. Alhamdulillah, saƙona ga 'yan jihar Katsina shine yanzu gaskiyar magana kowa ya ji a jikin shi. Hakika al'amuran da ake cewa tun ana jin labarin su, to yanzu gashi sun zama mana zahiri. Ko matsalar nan ta tsaro da talaucin nan kawai aka bamu da shi, to an ba ƙaramin kassara mu aka yi. To abin da yake bamu takaici, kar ku manta jihar Katsina Allah ya mana albarka, ya haɗa mana mutane masu ilimi. Muna da ɗumbin profesoshi da doktoci.
A cikin jihar Arewa nan muna cikin wanda za mu yi alfahari da masu ilimin mu. To amma abin da yake ba mu takaici, kullum in an zo maganar shugabanci sai a ce mu ne koma baya. To wannan abun shine abin takaici. To ina kira ga 'yan jihar Katsina su gane cewa ga shekarar zaɓe na gab da zuwa. To gaskiyar magana, ya kamata mutane su mai da hankali a zaɓi cancanta a cikin tafiyar harkar siyasa. Yanzu ba maganar jam'iyya za a yi ba, a duba mutanen da suka cancanta a zakulo su, saboda mu mun san har ga Allah inda za a samu mutane masu hikima, masu basira, wanda suka san abin da suke, in dai aka ce su ne suke shugabanci, to bi iznillahi za mu samu sauƙi. Saboda ina kira ga hankalin 'yan jihar Katsina su waye. Mu mun fito takarar mu a ƙarƙashin jam'iyyar Accord. Ita Accord, wasu su ce an santa, wasu ce ba santa ba. Abin da na sani, sani da rashin sani tsalle ɗaya ne. Accord Party tana nan ita ma a cikin jerin gwanon 'yan jam'iyyoyi, kuma ma ita ce ta farko take da alama na danjina, alama na dangwala a hannu. Saboda haka mun tsaya takara don saboda mun fuskanci cewa su za su ba mu direction ko kuma su za mu ba da hanya da za mu samu mafita a cikin wannan matsaltsalu da muke ciki. Kuma mutane su gane yanzu ba maganar jam'iyya ake ba. Jam'iyyoyin nan dai su muka ta ba dama kuma ba sa biya mana buƙata. So ya kamata mutane a karkata a koma wajen bin cancanta wajen zaɓe. Muna fatan Allah ya ba mu lafiya, ya ba mu zaman lafiya a cikin jihar mu. Wa alaikum wassalam.